أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan shiri na Matakin Nasara tare da ni Abdulrahman Hassan. Shirin da kan duba al'amura da suka shafi zamantakewar mu a matsayinmu na musulmi domin tattaunawa don samun mafita ko a gudu tare a tsira tare. Yau babban bakon da muka samu ɗaya ne daga cikin malumanmu, wato Dr. Muhammad Munir Ilyas, wanda shine shugaban rukunin makarantun Al'iman da ke Jos da kuma Bauchi da sauran wurare. Akramakallahu, barka da zuwa. Na. To, kamar yadda na faɗa, wannan shiri na Matakin Nasara, wanda masu iya magana kan ce gaskiya matakin nasara, wato dole sai an take ta sannan a kai ga ita nasara ɗin. Yau maudu'in da muka ɗauka shine 'yan uwantaka a musulunci. Akramakallahu, idan an ce 'yan uwantaka, me ake nufi da ita?
To, 'yan uwantaka a Hausa kenan. Amma idan muka koma ga Larabci ana ce masa ukhuwa. Ma'ana 'yan uwantaka, ukhuwa, mutanen da suka yi tarayya a wani abu guda, ya zama tamkar manufarsu guda, kowa na ƙoƙarin ya daɗaɗa wa kowa. A wannan kenan a harshen Larabci. In ka ɗauko shi a Hausa, 'yan uwa kamar waɗanda suka yi tarayya a mahaifiya, waɗanda suka yi tarayya a iyaye, alal misali. Idan muka ɗauko shi kuma a shari'a ta musulunci, to waɗanda suka yi tarayya wajen imani da Allah Maɗaukakin Sarki, waɗanda suka yi tarayya akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
To, akramakallahu, da wannan bayani akan abin da ya shafi yan uwantaka a gundarinta da kuma a musulunci, akwai waɗansu matakai misali waɗanda ake buƙatar wannan yan uwantaka ta ingantu ko akasin haka?
Na farko, babban abu dangane da yan uwantaka ta addinin musulunci shine yana da kyau mu tabbatar da ita cewa lallai akwai yan uwantaka tsakanin musulmai. Ko ma menene yararrakansu, ko ma ina ne ƙasashensu, ko ma menene bambance-bambance na launuka nasu, to Allah Maɗaukakin Sarki cikin Alƙur'ani mai girma ya tabbatar da cewa duk wani mu'mini ɗan uwa ne na dukkan wani mu'mini. Ya ce da mu cikin Alƙur'ani mai girma, innamal mu'minuna ikhwa, kaɗai mu'minai 'yan uwa ne na juna. In dai wannan mutumin yana shaida irin ta musulunci, ma'ana shaida ta la ilaha illallah, shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ba da shaida ta addinin musulunci, to wannan mutumin ɗan uwa ne cikin addinin Allah Maɗaukakin Sarki. 'Yan uwantaka ta addinin musulunci abin da ta sani shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A faɗi wannan, a tsaida ita wannan la ilaha illallah ɗin nan, to wannan shine abin da 'yan uwantaka ta musulunci ta sani. Kana iya cewa ba ta da yare. Kana iya cewa 'yan uwantaka ta musulunci ba shi da gari, alal misali, ba shi da kuma launi. Abin da yake da shi shine na'am, ko wani ɓangare. Abin da 'yan uwantaka na addinin musulunci ke da shi shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ya haɗa addinin baki ɗaya. Shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam cikin hadisinsa ya tabbatar mana da wani ce, al muslimu akhul muslim, al tufidul umum, dukkan wani musulmi ɗan uwa ne na dukkan wani Musulmi.
Na'am.
To wannan aya da muka karanta da kuma wannan hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da 'yan uwantaka na addinin Musulunci, cewa abu ne da Allah ya shar'anta, ya hukunta, abu ne da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗora al'umma a kansa, ya kuma tabbatar da al'umma a kansa. Wannan 'yan uwantakar kuma babu abin da ke raba ta, babu abin da ke yanke wannan 'yan uwantakar, sai dai idan aka ga kafirci ƙarar hakan ya cutar da ni, ya ji min ciwo, dan uwanka ne cikin addinin Allah Maɗaukakin Sarki. Kasancewar ya taɓa maka wani abu ba daidai ba bai yanke wannan 'yan uwantakar.
Wannan Dangantakar.
Dalilin wannan shine faɗin Allah Maɗaukakin Sarki cikin Alƙur'ani mai girma, yana cewa: "Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilayhi bi ihsan." Ayat tana magana ne game da qisas. Musulmi ya kashe musulmi, sai Allah yake cewa akwai qisas cikin wannan, inda gangan ne aka tabbatar, alkali zai zartar da hukunci. Amma sai Allah ce: "Faman ufiya lahu min akhihi", duk wanda aka yafe masa jinin dan uwansa da shi ya kashe. Kaga ya kashe shi, amma Allah yana cewa an yafe masa.
Uwansa kuma.
Dan uwansa. Bai ce a'a, yan uwantaka ai ta kare saboda saboda ya Wannan na nuna mana ƙarfi na wannan yan uwantaka ta addinin Musulunci.
Ya ta yanke saboda wancan abu da ya faru ba.
Har ila yau, ko da ko ya mutu, ba a ce ai shikenan ya mutu. Allah Madaukakin Sarki cikin Alkur'ani mai girma ya mana magana game da sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman." Duk da sun rasu, tayo ma ba mu gansu ba, amma mutuwan nan ba ta fa yanke yan uwantakan nan ba.
Yan wannan Uwantakar ba.
Hatta tashin alqiyama. Allah Madaukakin Sarki ce: "Ikhwanan ala sururin mutaqabili."
Allahu akbar.
Yan uwantaka ce da tun daga duniya Allah ya kullata, za ta saura har bacin mutuwar mu, kuma ranar gobe kiyama mu tashi muna yan uwa na juna a dalilin wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Domin kalma ce wacce babu kamarta. Annabi Musa alaihi salam ya buƙaci Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya, ya sanar da shi wani ambato da zai dinga yi. Allah Maɗaukakin Sarki ce: "Ya Musa, qul la ilaha illallah." Kice ai da yawa daga cikin halittunka suna faɗin wannan.
Suna faɗi.
Allah Maɗaukakin Sarki sai ya gaya wa Annabi Musa alaihi salam, ya ce da za a saka sammai baki da sammai bakwai da ƙasai a tafin ma'auni guda ɗaya, sa'annan a ɗauko la ilaha illallah a saka a ɗaya tafin na ma'auni, da wannan da la ilaha illallah sai ta rinjaye waɗannan.
Allahu akbar.
To shi yasa nauyinta ya kai ko ma menene ɗan uwanka ya aikata, ɗan uwa ne naka, saboda nauyin wannan la ilaha illallah.
Na'am.
Mana ba a cewa yau ya min kaza shi ke shi ba dan uwana bane mar a'a.
Shi yasa wato akramakallahu, ka kamar halin da ake ciki na siyasa misali, za a ga wannan yana fati kaza, wannan yana fati kaza, amma kawai saboda bambancin ra'ayi ko bambancin alamomi, tunda su 'yan siyasa a wani lokaci wani zai fita daga wannan fati ya koma can, ko wancan ya dawo nan, su sai ya gansu ga su tare, amma kai wannan musulmi ne dan uwanka, saboda waɗannan abin nan haruffan kawai da suka bambanta ka da wancan, sai ya zamana ana samun takun saƙa ko ma har ta kai ga buge-buge ko ma kashe-kashe wani lokaci. Wani tsokaci malam zai aka haka?
Gaskiya yan uwantaka ta Musulunci ta sha gaban wannan. Ma'ana ta wuce a ce wani abu na duniya ya zo shi ya gitta ya raba tsakanin musulmai. Kamar yadda muka ce, to ba ta ma da fati, ba ta ma da gari. In dai aka samu la ilaha illallah, to an sami yan uwantaka ta addinin Musulunci. To wajibi ne dukkanin musulmi ya san girma, ya san nauyi, ya san muhimmanci na yan uwantaka ta addinin Musulunci, ya kuma san cewa Allah Maɗaukakin Sarki ne ya kullata, ya kuma san cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ita. Da za ka dubi musulmi ka ce kai ba yan uwanka dan uwanka bane, ka dubi musulmi ka ce shi ba dan uwanka bane, kuma musulman ne shi, domin yana faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ce ba dan uwanka bane, to babu shakka akwai matsala cikin wannan. To duk inda za mu kai mu kawo wani abu da muke nema a duniya, Wata rahama ta Allah Maɗaukakin Sarki da muke son mu sama, kada mu kuskura mu yanke yan uwantakan nan ta addinin Musulunci. Shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abi Huraira, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa yadda, yake cewa da mu: la tahasadu, kada ku dinga wa juna hasada. Ya kuma ce: wala tabaghadu, kada ku tsani juna, kada ku kyamaci juna. Mutum na wa Allah sujjada, yana faɗin la ilaha illallah. Babu aiki a duniya da ya kai ka san Allah kana bautata Allah, babu abin da ya kai wannan.
Babu.
A ce wannan bai sa ka raga wa mutum ba, a ce wannan bai sa ka ƙaunaci mutum ba, to sai akan me za ka ƙaunace shi? Ya sa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tabaghadu, kada ku ƙi juna. A ce kana jin kai yau musulmin nan gashi musulmi baka san sa. In aka ce baka son mutum, ma'ana mataki mataki ne. Baka son ganin sa, in ka gan shi ka ji baka ji daɗi ba, kana nufinsa da sharri, kana son sharri ya same shi, kai wani lokacin ma kana ƙoƙarin ka janyo sharri ga shi. To wannan shine tsana. To wannan an haramta shi. Wanda yake wa Allah Maɗaukakin Sarki sujada ba a masa Na'am.
irin waɗannan. Akramakallahu, yan uwantakan nan, kamar yadda kai mana bayanin ta ɗazu, akwai wasu matakai ne misali waɗanda dole ana buƙatar mutum a matsayinsa na musulmi ya la'akari da su a wannan yan uwantakar?
Kwarai da gaske. Yan uwantaka ta addinin Musulunci ba kaɗai zance ne ta fatar baki ba. Abu ne da ke da tabbatuwa cikin zuciya. Sa'annan kuma a furta shi a harshe. Sa'annan kuma a gan shi a aikace. Shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam cikin hadisinsa da muka ɗauko yana cewa: la tabaghadu, kada ku yi gaba da juna, wala tadabaru, kada ku bai wa juna baya. Sai ya ce: wa kunu ibadallah ikhwana, ku kasance ya ku bayin Allah, ku kasance yan uwa na juna. Sai ya faɗi wannan hadisin da kusan kowa ya san shi, ya ce: al-muslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwa ne na musulmi. Sai ya ƙara mana bayani domin mu gane cewa yan uwantakan nan ba kawai a fatar kawai, ba a baki bane kawai, har zuci, har kuma a aikace.
baki bane
Sai ya ce da mu: la yazlimuhu, ya ce al-muslimu akhul muslim la yazlimu, bai zaluntarsa. Ya kuma ce: wala yakdhibuhu, bai yi masa ƙarya. Wala yakhdhuluhu, bai barin taimaka masa, bai barin agaza masa. Wala yahqiruhu, bai kaskantar da shi,
ya tozarta
shi, yahqiru, ya dinga masa ganin to shi waye. Mutumin da yake cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalmar da ke samun rinjaye akan sammai da nauyin sammai da nauyin ƙasai, a kalle shi a ce waye shi? Shi sa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: bi hasbi imri'in min sharri an yahqira akhahu almuslim. Sharrin ya kai matuƙa a ce mutum yana ƙasƙantar da ɗan uwansa musulmi, yana masa gane ganin bai kai ba. To me mutum zai yi ya kai?
Shi ne ai.
Ya ce bi hasbi imri'in min sharri an yahqira akhahu almuslim. Sai ya ce kullul muslimi ala almuslimi haram. Duk wani abu na musulmi ga ɗan uwansa musulmi haramun ne, damuhu, jininsa, zub da jininsa. A kashe musulmi, ya ce haram. Ya ce wa maluhu, dukiyarsa haram, wa irduhu, mutuncinsa ma, cin mutuncinsa haramun ne shi Manzo sallallahu. To wannan ya nuna mana cewa yan uwantaka ta addinin Musulunci ba kawai a baki take ba.
Haka.
Tana a harasan mu, duk inda muka ga musulmi, dan uwana ne, dan uwana ne. Amma har ga zuci ina jin wannan cewa mutumin da yake faɗin la ilaha illallah, wanda ya san Allah Maɗaukakin Sarki, yake bautar Allah Maɗaukakin Sarki, yake ƙaunar Manzo, yake bin tafarki na Manzo sallallahu alaihi wasallam, lalle wannan mutumin ɗan uwa ne nawa. Sai maluma suka nuna mana cewa yan uwantakan nan ta addinin Musulunci ta ƙunshi abubuwa kamar haka. Abu na farko, ka ƙaunaci musulmi, ka so shi domin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ka ji kana son shi, ka ji kana son ganin mai faɗin la ilaha illallah, ka ji kana son ganin mai bautawa Allah Maɗaukakin Sarki, ka ji kana jin daɗi in ka gan shi, ka ji kana nufinsa da alkhairi, ka ji baka son sharri ya sami wannan musulmin, wannan mutumin, ba domin komai ba, ba don ya baka ba, ba don ya maka wani abin ba, kana masa ne domin Allah Maɗaukakin Sarki.
Haka.
Kuma irin wannan ƙaunar Ƙauna ce da ke sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaunaci mutum. Cikin hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya rawaito daga Allah Maɗaukakin Sarki cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya."
Shine kuke cewa hadisul qudsi?
Kwarai, shine alhadithul qudsi. Allah Maɗaukakin Sarki ce ƙaunata ta tabbata ga duk waɗanda ke ƙaunar juna domin Allah Maɗaukakin Sarki. Ka so mutum ba dan ya baka ba, ka so shi ba dan a ƙabilanci ba, ka so shi ba don wani matsayi nasa ba, kana son sa ne domin la ilaha illallah ɗinsa, domin Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan san yakan sa Allah Maɗaukakin Sarki ya so bawa. Banda ma wannan, ranar gobe kiyama in ka zama kana son musulmi domin la ilaha illallah, kana son sa domin wannan, to ranar gobe kiyama kana ɗaya daga cikin bakwan nan da za a karrama, da za a girmama, da za a ɗaukaka, da za a sanya yawa, da za a sanya su cikin inuwa mai sanyi ranar da babu wata inuwa sai dai wannan inuwa. Kamar yadda ya zo a hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam, yana cewa: "Sab'a yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh." Bakwai Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya su cikin inuwarsa ranar da babu wata inuwa in ba wannan inuwar ba. Daga cikinsu ya ce: "Rajulani tahabba fillah", mutane biyu da suka so juna domin Allah Maɗaukakin Sarki, ijtama alaihi, sukan haɗu akan abin da Allah yake so, su rabu suna kan abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so, to waɗannan za su samu wannan daraja. Manzo sallallahu alaihi wasallam cikin hadisinsa ya gaya mana ƙarara ce ba fa za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, ba kuma za ku yi imani nan ba har sai kun zama kuna ƙaunar juna, kuna son juna domin Allah Maɗaukakin Sarki. Son da kake wa
Allah. Soyayyar wato kamar wani yanki ne na imanin kansa.
Sosai, sosai, sosai. Domin bai yiwu a ce kai kana son Allah kuma baka son wanda ke son Allah Maɗaukakin Sarki.
Akwai tufka da warwara.
Akwai matsala. Allah na son mai sujjada, Allah na son mai bautata masa, kai kuma baka son wannan mutumin, alal misali hakan nan. A ce baki ɗaya baka son sa, to wannan babu shakka akwai matsala cikinsa hakan nan. Shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana ya samu ɗanɗanon imani wanda yake so domin Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ce: "An yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah." Ya so mutum ba dan komai ba, ya so shi sai dai domin Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan yana da matuƙar muhimmancin gaske hakan nan. Kuma wannan hali ne na waɗanda suke mu'minai. Cikin hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man a'ta lillah", wanda ya bayar domin Allah, "wa mana'a lillah", ya kuma hana domin Allah, "wa ahabba lillah", ya so domin Allah, ya so mutum domin Allah Maɗaukakin Sarki, "wa abghada lillah", in ya ƙi ma ya ƙi ne domin Allah Maɗaukakin Sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Faqad istakmala al-iman." Ya cika ta imaninsa. Ya cika ta imaninsa. Saboda haka shi yasa muka yi ishara da maluma suke cewa ko da ya ɗan cutar da kai, yayi kaza dai, yan uwantakan nan dai, yan uwantakan nan tana nan.
Tana nan.
Kuma ta ƙunshi ka so shi domin Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma wannan aiki ne mai matuƙar muhimmancin gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, ba kuma za ku zama masu cikakken imani ba har sai kun ƙaunaci juna. Ya ce: "Ala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum?" Sai ya ce: "Afshu salama bainakum." Ku yaɗa aminci tsakaninku. Ya zama musulmi bai jin tsoron zaka cutar da shi.
Da yana tare da musulmi yan uwansa zai sami wannan amincin.
ya sami To wannan abu na farko kenan dangane da abubuwan da Matakai na yan uwantaka na addinin Musulunci.
matakai. Wanne ne mataki na biyu?
Mataki na biyu shine taimaka masa shi musulmi. Ka zama mai taimakawa mu'mini dan uwanka. A cikin hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Unsur akhaka zaliman aw mazluman." Yace ka taimaka wa dan uwanka ko da yana aikata zalunci, ma'ana ka hana shi aikata zaluncin nan. Domin in ya ci gaba da aikata zaluncin nan, Allah fa ba ƙyale shi zai yi ba. To taimaka masa shine ka hana shi wannan zaluncin, ka taimaka masa matuƙa. Wa mazluman, hakan nan idan shi ake zalunta, ka taimaka masa. Allah Maɗaukakin Sarki cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa: "Wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd."
Mu'minai maza da mu'minai mata, shashinsu na jibintar shashi, na baiwa shashi taimako, na baiwa shashi agaji, na baiwa shashi kariya. Wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd. Allah madaukakin sarki ce ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zaka. Allah madaukakin sarki ce ula'ika sayarhamuhumullah. Cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam karara ya ce wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah madaukakin sarki ba zai gushe ba yana agaza wa bawa, yana taimakawa bawa, matuƙar bawa yana taimakawa ɗan uwansa. Kenan lallai ne musulmi ya zama mai yan uwantaka ta musulunci ta ƙunshi mutum ya zama mai agazawa ɗan uwansa, mai taimakawa ɗan uwansa, kuma wannan yakan janyo wa mutum taimako daga Allah maɗaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin ya gaya mana, ya ce in ka yaye wa mu'mini damuwa guda, to Allah maɗaukakin sarki zai yaye maka damuwa daga cikin damuwoyi na lahira. Idan ka wato ainihin sawwaƙa masa, yassara ala mu'sirin yassara Allah, duk wanda ya sawwaƙa wa wanda yake matsatse cikin bashi, ko ya rage masa bashin, ko ya yafe masa bashin, ko ya biya masa bashin, ko ya masa wannan, Allah madaukakin sarki ma zai sawwaƙa masa. Ya ce wa man satara muslima, wanda ya rufa masa asiri, Allah madaukakin sarki zai rufa masa asiri. Hakan nan cikin wani hadisin na manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ciyar da mu'mini da ke fama da yunwa, at'amahu Allahu azza wa jalla min thimaril janna, Allah zai ciyar da shi daga 'ya'yan itatuwa na aljanna. Wa man saqa musliman ala dhama'in, wanda ya shayar da musulmi da ke fama da kishi, saqahu Allah min ar-rahiq al-makhtum, Allah madaukakin sarki zai shayar da shi daga ar-rahiq al-makhtum. Wa man kasa musliman, ayyuma muslimin kasa musliman an uryin, kasahu Allah azza wa jalla min hulal janna. Duk wanda ya tufatar da musulmin da ke fama da tsiraici da rashin tufa, Allah madaukakin sarki zai tufatar da shi. Wannan shine taimakawa mu'mini, yakan janyo wa mutum a alkhairi mai yawan gaske ta ko ta ina. Kuma wannan taimakon ya shafi taimako na addininsa, ka taimaka masa addininsa, ka taimaka masa lafiyarsa ne, taimaka masa dangane da mutunci nasa ne, taimaka masa dangane da iliminsa da fahimtarsa, kai hatta ma taimako dangane da abin da ya shafi dukiya da makamancin wancananka. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisinsa yana cewa amrun bil ma'ruf sadaqa, yana cewa hatta ka daga tu'inu rajul fi dabbati fa tarfa'uhu alaiha aw tarfa'u lahu mata'ahu sadaqa. Ka taimaka wa mutum ma game da abin hawansa, taimaka masa ya hau Ya hau ɗin, ko kuma kayansa ne ka miƙa masa, ko ka aza shi, ko ka sadaka ne wannan.
Taimake shi ya hau ɗin.
Duk wannan haka ya kamata mu'mini ya ma'ana ɗauki ɗan uwansa mu'mini ya cancanci taimakonka, ba domin komai ba sai dai domin girma da daraja na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
To ina ganin kamar a nan ya kamata mu je hutun rabin lokaci. Insha Allahu za mu dawo. Mai kallo, idan yanzu ne ka kama wannan tasha, muna gabatar da wannan shiri ne na ainihin wato Matakin Nasara, kuma tare da Dr. Muhammad Munir Ilyas, shugaban rukunin makarantun Al'iman da ke Jos da sauran wurare. Insha Allahu za mu dawo bayan wannan takaitaccen lokaci.